Duk da ci gaban da yanar gizo ta zo da shi, inda kusan kowane fanni ya tahallaka a kan intanet, bayanai daga sassan duniya na nunin yadda wannan sabuwar fasahar sadarwa ke haifar da rudani, musamman a ƙasashe masu tasowa, sakamakon yadda wasu ke amfani da yanar gizo ta hanyoyin da ba su dace ba don cimma munanan manufofi. Dr. Kabir Sani shine shugaban hukumar sadarwar Nijar CSC.
Dan bisa yanar gizo za a kira a ce a yi tashin hankali cikin ƙasa. Ga yanar gizo za a ma mutum shiri. Ga yanar gizo za a sata. Ga yanar gizo za a usurpation d'identité. In amfani da sunanka da matsayinka in yi ɓanna, sai a zo a shirga ƙarya a ce a yi tashin hankali wuri kaza. In ka ga kuma akwai abun kalilan ne bayan da aka wallaha cikin abu.
Taron, wanda a wani ɓangare ke zama na ƙara wa juna sani a tsakanin shugabannin hukumomin sadarwar ƙasashe renon Faransa da ƙwararru a kan sha'anin doka, ya gano cewa rashin dokoki ne babban dalilin da ke baiwa wasu damar cin karensu ba babbaka a irin waɗannan kafafe. Saboda haka ya zama dole a gaggauta ɗaukan matakan saka tsari.
Kawai sada zumunci, ana kasuwanci da su, ana hira da su, ana watsa labaru. To sai a rasa ayar dokar jarida za a buga musu ko aya ta juju ta kowa ce za a musu hukunci da ita. To shine kaga yanzu nan kowa ya zo ya ba da abin da ya sani. Wanda suka yi sun ce ga abin da muka gani haka mahoran shi lahiyar Turai su sun yi ƙoƙari yanzu ba a jima ba wata 3 sun mai da komi daidai, suka mai da shi gaba ɗaya da za su jin daɗin hukumta wanda ya taka doka, in na jarida ne, in kuma bisa wani ayyuka ne na yanar gizo kamar wani GAFAM da ake cewa.
Rashin kayan aiki wata matsala ce ta daban da ke tauye ayyukan hukumomin sadarwa a ƙasashe masu tasowa, kamar yadda shugaban hukumar sadarwar ƙasar Kamaru CNC, Joseph Chebonken Kalabubse, ya shaida min.
Le premier blocage, c'est la technologie.
Ya ce rashin na'urorin zamani ita ce matsala ta farko da ke yi mana shinge wajen daƙile miyagun abubuwan da ake yadawa a kafafen yanar gizo. Sannan kamfanonin intanet 'yan kasuwa ne, suna da guri da dama. Bukatarsu ta farko su samu kuɗi, amma ba sa binciken abubuwan da ake yadawa. Mu hukumomin sa ido mu ne ke da damuwa akan abin, amma su ko aka abu ne da ya mamaye mu, domin a lokacin da aka yi dokokin farko ba a yi tsammanin al'amura za su yi tsanani kamar yadda ake gani a yau ba. Hatta ƙasashen da suka ci gaba suna fama da wannan matsala sakamakon yadda ci gaban kimiyya ke ruruwa tamkar wutar daji.
La technologie va vite.
An gudanar da wannan taro a wani lokacin da hukumar sadarwar Conseil Supérieur de la Communication ta Niger ta aike wa gwamnatin ƙasar kudurin doka domin gabatar da shi wa majalisar dokoki, wacce ke da alhakin kaddamar da shi a matsayin dokar saka tsari a kafafen da ke da alaka da yanar gizo.